Assalamu alaikum.
Anti.
Ya haƙuri fa.
Ina wuni?
Lafiya ƙalau. Ya gajiya.
Alhamdulillah.
Ya haƙuri fa na barka kai kai kaɗai. Na tsaya ne in nuna ma Hajji abin da za ta dafa kar a yi min kwaɓa.
Haba. Shi yasa nake jin wani ƙanshi ya dabaibaye gidan nan. A a a yau mama na ana aiki kenan.
Tun da aka gama makaranta kuma yanzu ai dole a koyi zaman kicin.
Gaskiya alhamdulillah. Allah ya sa albarka.
Amin amin, ya aikin.
Aminu alaikum salam. Lafiya lau mama na. Lafiya kalau. Yaya hutu tunda dai aka yi kandi yanzu ana gida?
Wallahi.
To Allah ya sa albarka.
Ai maman naka akwai ƙoƙari. Tun da ta gama makaranta na ce to ba ta zauna haka ba, sai kuma a yi makarantar kicin. Dan baka bar yaro ya zauna haka ba iya abinci ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ai nan da ba da jimawa ba ma ka zauna zan kawo maka girki mai daɗi.
A ai ba inda zan je, ina nan sai kin gama abincin nan kin kawo min na ci in tabbatar abubuwan da anti take koya miki yana shiga kan ko baya shiga.
Maman naka na ƙoƙari ai. Je ki duba abincin da yake wuta kar ya ƙone.
To.
Babbar ya uwa, Allah ya taimake ki.
Sai yanzu ka san da haka?
A'a. Ai shi yasa na zo da kaina yau na tattako na zo don in gaishe ki. Allah ya ƙara lafiya.
Mahamud kenan. Ko da baka zo ba ma, ni zan zo da kaina. Dan dama ina so in zo in same ka mu tattauna akan wata muhimmiyar magana.
To in ce dai lafiya.
Lafiyar kenan game da matarka ne Zakiya. Ba wani abin ta mun ba. A ina ma za ta gani? Tunda ba zuwa inda take nake ba sai in ta kama. Dama akan maganan aihuwa ne. Mahmud, yau fa shekara 4 kenan da yin aurenka ba aihuwa, babu labari ko bari bata taɓa yi ba. Wai me yake faruwa ne Mahmud?
To amma maganar gaskiya ba laifin Zakiya ba ne. Ba matsalar daga gare ta ba ne.
To menene in ba matsala ba?
To gaskiya mun zauna da Zakiya kafin aure, ta nemi da Allah in mun yi aure tana so ta jinkirta haihuwa zuwa shekara 2 saboda yanayin aikinta, kuma na amince. Da shekara 2 ta yi kuma ta ƙara nema a ƙara mata shekara 2, wanda yanzu nan da 'yan kwanaki insha Allahu shekara 2 da aka ƙara mata zai cika, kuma dama na yi niyan za mu sake zama mai magana a kai.
Mahmud, ya dai ana yaban ka sallah zaka kasa alwala, yanzu kai har shirman naka ya kai ka ɗauki wannan alkawari mai nauyi tsakaninka da mace. An gaya maka akwai abin da ya fi aihuwa ne a rayuwa? Ta ya ma za a yi ka ɗaukar wa mace wannan alkawarin ba tare da ka yi shawara da kowa ba? Kai kana cin gashin kanka kenan?
Anti ni gani ne ba wani abu ba ne. Shekara 4 kamar yau ne inda rai da lafiya, shi yasa kuma na yi mata alkawari.
Gaskiya komai ne Mahmud. Kar ka manta, ba ni da kowa sai kai a duniya, ba ka da kowa sai ni, mu biyu fa iyayenmu suka haifa suka bar mu. Mahmud, ba ka so ka samu magaji? To ya kamata ka lura. Dole ne mu tara zuriya da yawa idan ba so kake mi saurin karewa ba. Haba Mahmud, ba mu san fa waye gawon fara ba. Don haka tara iyali yana da matuƙar muhimmanci a wurinka fiye da yadda kake tunani.
Kar ki damu anti. In dai akan wannan ne, kwanan nan za mu sake magana da ita, kuma ita ma na tabbata dai yanzu kam ta shirya ɗaukan ciki.
To ai shikenan Mahmud. Amma ni inda so samu ne, in kuma zaka bi shawarata, Mahmud kawai ka ƙara aure. Tun da matarka ta ɗauko wannan hanya, ba za ta taɓa yadda ta tara maka zuriya da yawa ba. Ni kuma gaskiya ina son in ga mun yi yawa. Mahmud mu biyu ne fa, yau idan ba kai ko kuma ba ni, Mahmud ya sauran zuriyar mu za su yi.
Yanzu dai na gane anti, kawai magana.
Wace magana?
Batun ƙara aure ba.
Au, dama ai na gaya maka. Au, dariya ma na baka?
Ba anti ba ta
Mahmud.
Zakiya,
Na?
ya maganar da muka yi da ke a baya ta tsarin iyali. Kin san ke kika roƙe ni cewa in ƙara miki shekara 2 bayan alƙawarin da muka yi da ke ya shuɗe. Shekara 2 da kika ɗauka shi ma ya wuce na ji ki shiru. Ya ake ciki?
Yanzu dan Allah dan Annabi me ya kawo wannan magana a wannan tsakiyar lokacin?
Ban fahimta ba.
Eh mana, because wannan ba magana ka bace ba, ba abin da ya fito daga cikin bakinka ba ne ba, sai dai idan sa maka magana akai a cikin bakinka.
Wa zai samu magana a bakina yanzu? Ni bani da ra'ayin kaina da zan faɗi abin da nake so.
A'a. To duk duniyan nan Mahmud wa kake jin magana ta sama da magana Anta Hauwa? Ita ce ba ta son zaman lafiya na, ba ta ƙaunata. Kana ganin duk sanda za ta zo cikin gidan nan sai ta nemi wani abu wanda za ta cizguna min ko ta musguna ma rayuwata saboda tsabar ƙiyayyar da take min.
Ni ba shaida ba ne. Saboda babu wata rana da Anta Hauwa ta taɓa tsangwamar ki ko ta kyare ki. Hasali ma Anta Hauwa ta rage ko in ce ta ma daina zuwa gidan nan ne gaba ɗaya. Saboda ba ta so ta zo ta ga irin tsangwama ta da ɓata min rai da ke yi.
Shikenan, tunda ka ce ba na kyautata maka Mahmud, kuma dama ita ma Anta Hauwa ba ta da burin da ya kai ta ga ta wargatsa farin cikin mu, ba ta son ta ga ana zaman lafiya. To shikenan, yanzu sai ka faɗa mata ta zuba ruwa a ƙasa ta sha domin ta ƙara tarwatsa farin cikin gidanka.
Sanin ki.
Ke Zakiya, tsakaninki da Allah, a iya tunanin ki abin da kika kin kyauta?
A'a. To ƙarya na faɗa? Ai abin da na faɗa ba ƙarya bace ba, ko kuma kawai saboda ina tsoron kada ranka ya ɓaci shikenan sai in zauna in ta nuƙu-nuƙu da magana a cikin raina.
To amma yaya maganar da muka yi da ke daban, saboda son zuciya haka kawai ki canza maganar? Haka muka yi da ke?
Amma dai Mahmud, a iya sani na ka san na sani cewa daga ni sai kai muka yi wannan yarjejeniyar, to kuma ya aka yi katsam ka zo min da magana? Kuma kai ma ka san dai ba ƙaunata take yi ba. Dan dai kawai ba ta da yanda za ta yi da ni ne shi isa kawai. Amma ba ƙaunata take yi ba, kai ma ka sani.
Ok, yanzu na gano ki. Ƙoƙari ki lallai sai kin kauce daga asalin maganar da na zo da ita. Zakiya, ki sani daga yanzu babu maganar family planning a gidan nan anymore.
Mahmud, wallahi tallahi ban shirya haihuwa yanzu ba, ni ba yanzu nake da buƙatar in haihu ba.
Ni kuma yanzu na shirya haihuwa.
And so what? Wannan matsalar ka ce. Kai ne ka mai da wannan damuwa, ni ba damuwa ta bace ba.
What? And so what na jikin ce?
Yawwa, ga shi wannan. Da Allah ku yi ƙoƙari ku nemo masa wannan maganin domin shi ne zai taimake shi wajen raɗaɗin ciwon nan na ƙafarsa.
To.
Yawwa. Kuma please da Allah ku yi ƙoƙari ku hana shi wannan shaye-shayen da yake.
To.
Domin gaskiya idan ya ci gaba zai iya taɓa masa hanta. Ko kuma wani abu na cikinsa. Yawwa. Sannan kuma yana da kyau ya yi ƙoƙari ya cire komai duk wata damuwa ta ransa.
To.
Sabida wannan damuwa ita ce take sa shi wannan shaye-shayen. Bello, ka sani addu'a ita ce magani ba shaye-shaye ba. A matsayinka na musulmi ba sai na gaya maka muhimmancin addu'a ba. Don haka don Allah ka kiyaye. Kullum muna sanarwa shaye-shaye yana da illa a jikin mutane, amma sun ƙi su gane. Ni zan wuce.
To shi. Thank you.
Allah ya bashi Allah ya bashi.
Na gode. Bello. Bello. Ka ga abin da ke guje ma ko? Ka ga masifar da ka jefa kanka ko? To ta kuɗe ta ya rage maka in dai ka sari maganar likita. Ta kuɗe ta ya rage maka. Hanta ka ta fashi ka fara aman jini ba gaira ba dalili ka kashe kanka cuci ayi mutane. Aikin banza aikin mafi ta gaya maka magana maka ita baka shara maka je ka shawara ƙaramin yaro. Sannu. Sannu Bello. In ka sha magani ka ɗan ji ƙarfin jikinka yanzu. To sai ka tashi ka ɗan ƙarasa sauran aikin gidanka, na iya abin da zan iya maka. Yanzu kai Bello, kai ne fa mutumin da aka sani da tsafta da kula da kansa.
Da kula da wani ma. Amma saboda girman Allah, kalli yadda ka mai da gidanka kaca-kaca haka, kalli yadda ka mai da kanka, ka mai da kanka abin tausayi. Yanzu dan Allah dan Annabi wannan abin mai gari waya, yanzu waye da riba waye da rashin riba? Idan ka ɗore haka fa halaka fa za ka yi fa.
Musa.
Me?
Wallahi ni kaɗai na san irin nadamar da nake ciki a halin yanzu. Kuma na yi in dawo da Siyama na, amma na rasa yadda zan yi. Kuma Musa ka ƙi ka raka ni. Haba Musa, haba Musa.
Bello, ni fa ba na son maimaita magana. Na riga na gaya maka ba zan je ba. Na gaya maka cewa ni ina jin kunya in sake haɗa ido da Siyama akan maganarka. Ballantana kuma iyayenta. Kuma wannan abun ma wallahi baka matsa maganar Siyama ba. Da ka matsa maganar Siyama ba wannan ɗebe ɗeben za ka kanka ba, sai dai ji labarin cewa ka je ka dawo da ita ko kuma kana hanyar dawo ko kuma ka isa za ka taso daga can. Amma maganar ni raka ka, na gaya maka ƙara yin wannan maganar.
Allah sarki Siyama.
Allah sarki Bello.
Allah sarki Siyama na.
Allah sarki Bello. Ko kunya ba ka ji. Ni zan fita ne sabgogin gabana. Kuma idan abinci ya samu, me ya kamata ta maka da shi?
Musa.
Eh?
Dan Allah ka duba mun ka samu mun ko farfesu ne.
Me?
Farfesu Musa.
Cip. Har te bai kamata a nemo ka da miyar ganye don ka ji kwari a jikinka. Wanwai zai kama ka farfesu.
Zo mu zauna, zo mu saba, zo mu zauna, zo mu saba.
Kuna neman charcoal stove mai sauƙi mai amfani da gawayi kaɗan? ADS stove sabon murhun girki ne da aka yi shi domin ya dace da bukatunku, musamman a wannan lokaci na tsadar rayuwa. Ku samu nutsuwa da sauƙi ta hanyar amfani da ADS stove wanda ke zuwa a nau'ikan ƙarami, madaidaici da kuma babba, dukka a cikin farashi mai sauƙi. ADS stove na da sauƙin aiki, amfani da gawayi kaɗan wajen girki, baya hayaƙi kuma za a iya amfani da shi a waje ko a cikin kicin. Ga yadda ake amfani da shi kamar haka. A cika gawayi a inda aka tanadar a ADS stove. A kunna gawayi ta hanyar amfani da wutar takarda ko kuma a sanya kalanzir kaɗan a gawayin kafin a kunna masa wuta. Sannan a jira na tsawon mintuna 7 zuwa 10 har sai gawayin ya kama baki ɗaya. A yi amfani da ashtray da aka samar domin kula da yawan wutar da ake buƙata a lokacin girki. A buɗe ashtray kaɗan idan ana buƙatar wuta da yawa a lokacin girki. A mai da ashtray ciki idan ana buƙatar wuta kaɗan a lokacin girki. A zubar da toka daga ashtray a lokacin da aka gama girki gaba ɗaya. Ba a kashe gawayi da ruwa a cikin ADS stove. Yin hakan kan jawo lalacewarsa. Ku tuntuɓe mu ta waɗannan lambobi domin mallakar naku. Za ku iya samun mu a gidan Ɗan Asabe, shagon Abba Waya da ke Zoo Road, Kano State.
Zo mu zauna, zo mu saba, zo mu zauna, zo mu saba.
Ni dama na san haka ne zai faru da abokinka. Saboda irin haƙƙin Siyama da ya ɗauka, wallahi Allah ba zai taɓa barin shi ba. Gashi tun ba a je ko ina ba, ya fara ganin ba daidai ba.
DJ, wallahi sai ma kin ga halin da Bello ya shiga, za ki ga shi kamar a tausaya masa, amma ba abin tausayi ba ne.
To amma mai dai ka raka shi mana ku je ku dawo da ita.
Tun farko dama na gaya masa ni ba zan je ba. Saboda na farko dai ina jin kunyan iyayen Siyama. Haka zalika ita karan kanta ina jin kunyarta. Ban san da wani ido zan kalle ta ba. Duk wani jan magana, duk wata shawara ba abin da ban gaya mishi ba. So a amfani ka je karkashi. Sannan bari ki jin gaya miki. Bello, a wannan gabar ba abin tausayi ba ne. So da in kana tunanin ma za ka shige masa gaba a yi bikon Siyama ta dawo, tunanin ka shine zai canja halinsa? Ba zai taɓa canja halinsa ba. Dan shaye-shaye in dai bai tuba daga shaye-shaye ba, Ba zai taɓa canja halinsa ba. Saboda haka ni ina jin kunyar Siyama haɗa ido ita ce yau na zo bikon Bello. Gaskiya.
Ni karan kaina nan kunya nake ji, to ina ga kai.
To. Saboda haka da shi su gasa shi tukunna. Ko da Siyama ta dawo, ta dawo ba ta hannunmu ba. Wannan ba wani abu ba ne. Ita ma ta san mun iya ƙoƙarin bakin ƙoƙarin mu a kansa.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Kai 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 kai. Wata sabon gani. Yau kai ne a gidanmu?
Hajiya Hadiza, ƙwarai kuwa ni ne.
Ya yi kyau, ya kake, ya gida, ya aiki?
Lafiya ƙalau, ya na same ku?
Tausanni, ya ƙarfin jiki kuma?
Ai alhamdulillah, jiki ya warware. Mumur nake yanzu, na murmure.
To alhamdulillah, dan Allah kai haƙuri, wallahi na so in zo har gida in zo in duba ka, amma ni karan kaina jikina ba da bai man daɗi ba, shi yasa ban samu zuwa ba.
Ai babu komai, babu komai, ai baki da wata damuwa.
To masha Allah.
Tramol baya nan ne?
Yana nan yanzu nan ya shiga wanka, amma zai fito yanzu Allah ya zai same ka.
To shi ke.
Ka zauna ka ci gaba da more rayuwa, bara in je in kawo maka ruwa don na san yanzu kai sai an dinga taimaka maka.
Kun dai zolaya ce ne. Za ki daina.
Ita duniya ƙyalƙyali ne da banza, shi ko arziki na Allah ne ba na kowa ba.
Shege Tramol.
Daina jin kanka, wata rana ba kai ne ba.
Bello.
Ba kai ne ba.
Ai ka fara magana kan shiru. Ina fatan dai ba za ka yi ba kan maganar rakiya zuwa gidan su Siyama ko? Ka san na riga na gama wannan maganar. Na gama cewa duk abin da ya shafi zuwa gidan su Siyama babu ni a ciki.
Ko ɗaya, ko ɗaya Tramol. Ni ba rakiya ce ta kawo ni ba.
Okay.
Zuwa ne ka taimake ni. Saboda wallahi Tramol ina cikin wani irin yanayi. Ba ni da kuɗi, rashin kuɗi ne yake damuna. Shi ya sa na zo ka taimaka ka bani wasu 'yan kuɗaɗe. In samu in zuba mai a motata domin in tafi Kaduna nan wajen bikon matata. Ko ma kuɗin ba su da yawa, idan ba za su isa in zuba mai a motar tawa ba, kaga ko motar haya, ka samo mun ɗan wani abu da zan hau motar haya in tafi Kaduna nan in samu dai in dawo da matata. Wallahi tallahi Tramol, har gurin Sa'adu na je domin ya taimaka min ya bani bashin kuɗi. Amma ka san halinsa da rashin yadda.
Oh, ni ban ga laifin Sa'adu maji daɗi ba. Maji daɗi gaskiya ya gaya maka. Ba wai rashin yadda ba ne. Ka manta abin da ya faru tsakanin ka da shi shekaran jiya? Dan me zai je baka kuɗin suka je ka kurɓe? Kana ji? Daga yau idan matsala ce ta rashin lafiya ko kai ko Siyama in Allah ya sa ta da gidanka. Ko gidanka in babu abinci in tana nan na fi mata gidan. Ko me zan yi maka? Amma bayan wannan ni kwabo taro nawa ya shiga hannunka? Allah ya kiyaye. Ni zan ba kuɗi ka je ka shanye, hauka ake yi?
To yan Tramol.
Kai, kar ka ƙara zuwa cikin gidana ga min Tramol. Kar ka sake ƙara zuwa cikin gidana ga min Tramol. In za ka yi da Musa ka yi da Musa. Ko ka ce kallon mu. Ka ji ko?
Musa, Musa, ka yi haƙuri. Ka san dai kai amini na ne. Idan baka taimaka min ba yanzu wa zai taimaka min? Ka yi haƙuri don Allah ka bani kuɗin nan.
Bello. In za ka ci abinci ka sha lemo ka kora da ruwa ka sha. Idan ba za ka yi wanka ko shi ka ajiye.
Ni dai ba haka bani ba. Duk amintar da ke tsakanina da kai Tramol.
Wannan can kake nema.
Musa, Musa.
Baka yadda ba ko?
Don Allah ka bani.
Wallahi yayan naki ne na zama very busy these days, office work is tiring.
Babu wani hidindimu da yawan da za su hana ka kira na. Almost one month fa kenan. Baka kira ni a waya ba, babu ko saƙo. Sannan na kira ka baka yi picking ba kuma baka kira ni back ba.
Wallahi ki haƙuri. Tabbas na ga miss call ɗinki, amma lokacin da kike kira muna conference. Kuma da na fito na sha'afa kuma na koma gida, kawai dai ki haƙuri.
Shikenan, ba damuwa. Ya kake kuma ya aiki?
Wallahi alhamdulillah, ya su Hajiya da Alhaji?
Alhamdulillahi, kowa yana lafiya ƙalau. Kwanaki Abba ma ya ce ina kake in gaida ka.
Kai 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 kai, ai ko tun da Abba ya tambaye ni, to kin ga ko ya zama wajibi in zo har gida in gaishe da Abba.
To in haka ne, me zai hana ka bari idan zan dawo su sai ka zo ka ɗauke ni sai mu koma tare.
Kin ga shi kenan ma sai in jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya.
Tsuntsu biyu da dutse ɗaya kuma? Me kake nufi?
A bar kaza cikin gashinta.
To shikenan.
To shikenan, ki gaishe min da su Hajiya, kuma in time ɗin komawanku makaranta ya yi ki sanar da ni on time.
Insha Allah. Na gode.
Okay, bye.
Bye bye.
Okay, bye. Thank you. Thanks.
Malam, da wa kake waya?
Ina ruwanki da wa nake waya?
Ina jin ka fa kana waya da mace, Mahmud, kakka raina min hankali mana. Ta yaya za a yi ka ce ina ruwana da wa kake waya? Malam, da wa kake waya?
Kanki ake ji. Kuma shi kenan ba zan yi waya da mace ba, Zakiya.
Ai saboda na san kowace ce shi yasa na tambaye ka.
To in kin san ko wace ce, me ki tara hankalinki?
Mai hankali ba zai abin da nake yi ba. Mai hankali ba zai yi abin da nake yi ba. Ita duniya ƙyalƙyali ne da adon banza, shi ko arziki na Allah ne ba na kowa ba. Daina jin kanka, wata rana ba kai ne ba.
Allahu akbar. Alhamdulillah, alhamdulillah. Allah sarki Siyama, Allah sarki. Kai. Allahu akbar.
Kukana, zan share kukana.
Babu yadda za a yi baki da wani hut. Ban wayata.
Ba zan bayar ba.
Ki ban wayata.
Ai dama na san ita ce tsinanniya karuwa.
Ban wayata.
Ba zan bayar ba.
Ki ban wayata na ce.
Ba zan bayar ba. Wato baka daina mu'amala da ita ba ko? Tambayar ka nake, wato baka daina mu'amala da ita ba ko?
Wai ki Zakiya, sau nawa nake ja miki kunne ki daina kiran Siyama da munanan sunaye? In ina son aure ta, ya zaki da ni?
Matar auren zaka aura, Mahmud?
Siyama ba ta da aure yanzu. Don haka ke baki isa ki haɗa ni ki hana ni hulɗa da ita ba.
Okay. Wato ka je ka kashe mata aurenta kenan, kai kuma zaka zo ka aure ta.
Aurenta ya mutu ne. Kuma laifi ne in na aure ta? Ni mijin mace ɗaya ce? Ina da dama a matsayina na namijin auri mata daga bibbiyu, uku, kwaro huɗu. Haka Allah ya ce.
Mahmud, ni kake faɗa ma zaka auri wata? Watan ma 'yar iska? To wallahi Mahmud, muddin kana raye baka isa ka auri kowace ƴa mace ba, ni kaɗai ce matarka.
Idan ko har haka za ta faru, wallahi sai dai daga ni har wadda za ka aura ɗin mu haɗu mu rasa ka gabaki ɗaya, kowa ya huta.
Baki da wannan hurumin, Tsakiya, tunda ke kin ce baki shirya haihuwa ba, zan kawo wadda ta shirya haihuwa ta haifa mun zuriya.
Ni kake furta ma za ka yi ma kishiya a gabana, Mahmud? Kiri-kiri?
Ƙwarai ma kuwa. Eh, an faɗa. ‘Yan rainin wayo. Na wai.
Salamu alaikum. Ka shigo? Wai nan gurin? To ai ni barin gaya maka, in dai Shafa'ul Islamic Medicine ne, ban taɓa kawo wani mutum na ji kunya ba. Las yarinyar da na kawo nan gurin, abin da ya faru da ita haihuwa ce matsala, shekara 15 ba ta haihu ba. Wallahi da ta zo nan gurin Allah ya warkar da abu matsalar. Baka gani da kati na a hannu ba? To yanzu ma wanta ne yake da wannan irin wannan matsalar.
Muna godiya ga Allah da ya saka cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center take ba da magani na ciwon HIV da ma hepatitis, kuma a warke daga wannan cututtukan gabaki ɗaya. Saboda ingancin maganinmu gami da tabbacinmu da kuma soyayyarmu ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dukkanin wanda ya kira mu kwanan baya akan zai sayi magani amma bai da halin da zai karɓi magani, a yau zai iya kiran mu ya ba da rabin kuɗin kuma ya karɓi maganinsa insha Allah. Alfarma ɗaya da muke da buƙata, mutum in ya sha kuma ya warke ya mana addu'a, Ubangiji Allah ya sa dukkanin wanda bai da lafiya ya samu lafiya.
Ni ma ya taɓa tura wani ya karɓi maganin matsalar ƙarfin gaba kuma ya warke.
Muna masa lakani da Shifa'un Power Booster, wato ƙarfan doki ko kuma ingarma.
In dai sanyi ne, ni ma da wannan cibiyar Shafa'ul Islamic Medicine wallahi da ita nake takama.
Muna masa lakani da Syphilis Cleanser ko ka ce mara garau.
Ko ka san wasa da al'aura wato masturbation yana sa ƙanƙancewar gaba da tattarewar fata da saurin inzali ga maza?
Muna masa lakani da Shifa'un Masturbation Cure.
Ga mata kuma yana kawo ɗaukewar sha'awa da buɗewar gaba da dattin mara ga mata.
Muna masa lakani da Shifa'un Sperm Booster ko kuma ka ce ƙwararren maharbi. A Najeriya muna
A Kano, Maiduguri, Jalingo, Mubi.
A jamhuriyar Nijar muna
Maraɗi, Tawa, Arlit, Yamai.
Mutanen Algeria, saƙon maganin ku zai isa gare ku cikin sauƙi a ofis namu da ke Arlit. A Libya muna Misrata da kuma Tripoli. A Ivory Coast muna cikin Abidjan. A Saudiya muna nan a Makka. A Ghana muna Accra da kuma Kumasi. Kamaru, Chad, dukkanin muna da ofisoshinmu kuma muna iya tura muku maganin ku a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa. Mun san kuna neman hanyoyin tuntuɓar Shifa'un Islamic Medicine
don neman magani da samun ilimi akan cututtuka.
Za ku iya samun mu a kan lambobinmu
ko kuma manhajar TikTok,
Instagram,
YouTube da ma Twitter idan kun neme mu.
Tabbas cutar olsa wato gyambon ciki shi Umar cuta ce, amma ba gaskiya ba ne cewa ba a warkewa daga ita. Idan ka jiƙe gudu to sagudu ne bai zo ba. Domin tabbatar da hakan, yi amfani da wannan sahihin maganin wanda cibiyar Najira Natural Health Care Center take samarwa mai suna Ulcera Alleviata. Maganin yana da ƙarfin tasirin warkar da wannan cuta duk tsananinta, ko wadda take faruwa a bangon ciki, ko wadda take faruwa a bangon hanji, ko wadda ƙwayoyin cuta na Helicobacter pylori suke haddasawa, ko kuma wadda yawan shan magungunan na kashe zafi wato non-steroidal anti-inflammatory drugs suke haddasawa, ko kuma wadda stress wato matsi yakan haddasa. Wannan magani yana da ƙarfin kawar da wannan cuta ko da ta kai ga mutum baya iya azumi, yana suma, ko kuma ta rirriƙe masa gabbai, ko ma ta taɓa masa ganinsa. Albishirinku mata masu fama da matsanancin ciwon ciki yayin al'ada, ko waɗanda suke samun rikicewar al'ada, ko kuma waɗanda suke samun zubar jini mai yawa ko bayan al'ada ko lokacin al'ada, ko kuma mata da suke fama da kowane kala na infection, ko kuma mata waɗanda suke fama da wannan larurar da ake kira da fibroid wato wani ɗan tsiro da yake fitowa a cikin mahaifa. Wannan cibiya ta Nigerian Natural Health Care Center ta kuma samar muku da wani ingantaccen magani mai suna Toxa Alleviata wanda yake da ƙarfin tasirin kawar da waɗannan larurai.
Domin samun waɗannan magunguna guda biyu, wato Ulcera albiata da kuma Toxa albiata, ku tuntuɓe mu a adireshinmu kamar haka.
Gaskiya Hajiya, ki gode wa Allah da Allah danka miki komai a hannunki, ki juya waina yadda kike so.
Ai sai da ne jan wuya ne jan ido a kai. In ba dan haka ba ai waina ba ta juya a tanda ba.
Amma kin san ta kan tsiya ƙawata.
Wa ya gaya miki duniyanci ana koyan sa ne haka sama kawai? To ai darasi ne mai zaman kansa.
Naziru Ɗan Hajiya ya darkako da sabon fim ɗinsa mai suna Umarni.
Ai ko bata shirya ba dama dole ta shiga kicin ta girki dan zaman aure ta zo yi.
Ba damuwa, duk yanda kike so haka za a yi.
Gaskiya ni ba zan iya ba. Da aka kai sadakin nawa ai na ga sadakin mutum ɗaya aka biya, kuma da aka zo ɗaura auren nawa sunan mutum ɗaya aka faɗa.
Amma wannan akwai tsinanniyan mata.
Yaya, yanzu akan wannan banzan matar taka shine zaka sa umman mu kuka?
Ko uwar ubana ma bata fi uwata balle wata uwar can wai uwar miji.
Dala rufe wa mutane baki. Hajiya, in wanda sakaci da sakarci sai ka ce wai kika fara rayuwa da ita, saki mallake min ɗa ba wallahi.
Kin nemo wa kanki matsala.
Ka je ka zauna da wadda kake so. Ni kuma zan aura maka wadda nake so. Wannan umarni na ne.
Umarni, umarni. Ba da umarni, shehin cikin daraktoci Isa Alo. Kada ka sake baka labari.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Oyo Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ƙarya kake, baka isa ba. Sai da ka gama sanin sirrinmu sannan ka ce zaka fita.
Kai kuma nawa aka baka da kake son amsa laifin da bani ne ba?
Ka ji kunya Aliyu, wallahi ka ji kunya tun da halinka.
In ban da wannan na rantse da Allah sai da ke shi wannan wallahi.
Aliyu, ina so ka buɗe idanunka kuma buɗe kunnuwanka. So kake ka kare kanka daga mummunan aikin da ka daɗe kana ɓoyewa. Yau Allah ya sauna asirinka.
Ina ta ce za ta tafi, ƙyale ta tafi mana. Me haka? Ni ba na san irin wannan abubuwan da yake min.
Yanzu me ake ciki? Ka gama shawarar?
Ina jin ka.
Rayuwar mijinki tana cikin hatsari.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lokacin addu'a ya ƙure.
Ko Najeriya ya kasa sai ya sai da ita.
Me sirrin haka?
Hatimi ne.
Shi bai da aikin yi sai da a ringa bashi abinci yana ci ko da yaushe.
Ina ruwanki da abin da yake ci?
Na fara zargin tsoro na kake ji. Ni kuma na fi son ka ji tsoron Allah.
Ya aka suka san labarin hatimin nan haske wannan aika aika?
Idan Alhaji ya mutu ba tare da an samu hatimin nan ba, ni na san tawa ta ƙare.
Na fahimci kuna ƙulla wani makirci a cikin gidan nan.
Ba abin da muke ƙullawa face abin da ka daɗe da sani.
Ku mallaki hatimi ku asuwa.
Muna cikin wani tashin hankali.
A cikin biyu dole mu yi abu ɗaya.
Kuma dama fatan mu kare nasara.
Mariya tana son ka. Kai kuma kana amfani da ita ne domin ka mallaki hatimi.
Amma mutane sun ce zai matuƙar wahala mutumin birni ya aure.
Ni fa yanzu ba ni da wani wuri illa in ganki a matsayin matata.
Wallahi idanuwa na sun makance.
A wani lokacin kuma makaho baya buƙatar ɗan jagora.
Kai banda abinka baka taɓa ganin mutanen nan ba. Ka sani ko yankan kai ne?
A la kaga sun zo gegelas.
Saminu, kana cikin hayyacinka kuwa?
Yi min shiru, da ke aka haɗa baki aka cuce ni.
Yanzu ka rasa wanda zaka aura duk faɗin garin nan sai 'yar ƙauye?
Ba shawara nake nema gurin ki ba.
Dole a cikin biyu sai dai a yi abu ɗaya.
Aisha, Aisha, Aisha,
yar sadakar wuya. da gani ba tambaya. da mata ta na wanda take man wanka.
Aisha, Aisha,
ta ishe ni turaka. na saka mata kuka. Wai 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 Aisha, Indo Aisha na salam.
Aisha, Indo Aisha, tun sha da
aikin biya mata su riga sun ƙyale mu.
Allah ya yi za tsaye da ni takarar gwamna.
Ai duk nasarar mu ce gaba ɗaya.
Nasarar ku dai, amma ba tamu ba.
Sai kayi gwamna a garin nan.
Idan har da gaske ke kika haifi mahaifina, to su waye dangin mahaifiyata? A yanzu nake son sani, ki mun kwatance dan can zan koma.
Dama an ce tsintacciyar mage ba ta ma.
Me kake nufi, kawo?
Ni ba kawunki ba ne daga yau.
Ban sa ka ba.
Gara mu gaya mata wace ce ita.
Wace ce ni? Wace ce ni?
Ke jika ta ce.
Ba jikar ta bace, tsintar ki muka yi. Kawai muka rufa miki asiri kar ki zama wulakantacciya.
Ƙasaitaccen shirin fim ɗin A Cikin Biyu zai fara zuwar muku ranar 9 ga watan Yuni akan YouTube channel ɗin Aisha Humaira TV da misalin ƙarfe 8:30 na dare a duk ranar Lahadi. Kana zai zo muku a tashar Arewa 24 da misalin ƙarfe 9 na dare A Cikin Biyu.
Iya komai in ba tare da ke ba, Aisha.
Abban Junior. Abban Junior. Abban Junior. Abban Junior. Abban Junior.
Dama ba ta maganin komai.
Abubuwa da dama suna damuna.
Kada ki bari ta yi tasiri a cikin zuciyarki.
Kaga please.
Ki yi ƙoƙari ki manta da komai.
To ta ina za mu fara? Wace hanya za mu bi domin mu gano haka?
Rayuwar matarka ɗin da ka bani labari, duk san ita ma abin da ta maimaita kenan.
Abin da nake so da ke shine ki fita ki tafi gidan ubanki.
Ba ni da gidan da ya wuce wannan gidan.
Ke! Za ki fita ko ba za ki fita ba?
Ni kake wa korar kare?
An yi din.
Ruwanka ne ka ɗauke ta a matsayin matarka ko akasin haka, amma ka sani duk abin da ya faru da ita kai za mu.
Kar ki ƙara ganin abu a cikin ɗakin nan ki ce za ki ɗauka ki ci. Ko shi mai ɗakin bai isa yana na ɗaukan abin da yake cikin ɗakin nan ki ci ba wallahi.
Kofar nasa fa a rufe take.
A rufe ta ciki? Idan ban kira ka da mijina ba.
Ni ba mijinki ba.
Dole na kira ka da mijina tunda igiyar aure ta ɗaure mu guri guda.
Idan kina duba ne.
Hai da ni duba kenan.
To kima ba gashi kina bin su ba.
Ina da nufin kawai a dage da roƙon Allah a kanka.
Wallahi ba zan taɓa yadda da wannan a matsayin matata ba.
Zai fara zuwar muku ranar 25 ga watan Mayu 2024, wato duk ranar Asabar. Kasance da S Fulani TV domin zama ɗaya daga cikin ma'abotan kallon wannan ƙayataccen shiri na Hujja.
Dama an gaya min da ke da wannan ɗan iskan kwartan naki a nan ake ganin ku kullum.
Wai kamalan waye zaka zo kana gaya mutane magana?
To ka tambaye ta, ita za ta gaya ma ko ni waye a wajenta.
Mijina ne.
Idan na san matan aure ce shege ne.
Baban yawa uban harƙalla.
Ke!
Allah ya isa tsakanina da kai macuci ma azzalimi maci amana.
Wannan wace ce?
Matarsa ce ni.
Matarsa?
Eh, matarsa.
Munafiki tsohon mijinki wanda ya gudu ya barki. Allah ya tona asirinka.
Sunana Liba, mun samu hatsarin mota ne akan hanyar mu na tafiya Bauchi ne ni da.
Amma kuma ai kukan naki yayi kaɗan. Ki daɗa shagwaggwabewa.
Abincin yau ya gagare mu bale na gobe.
Kai! Kuɗi kuɗi zaki faɗa 2,800,000.
Kuɗi kuma Jibson?
Eh man a.
Kuma za ba mu?
San motoci bayarwa ake.
Baban yawa. Musa ɗaya. Ko wani kamsilan ƙauye ne nake so mu wanke su wani manyan kuɗaɗe. Me tsakaninki da wannan mutumin?
Wallahi ban san shi ba.
Abin da nake binta zaka iya biya ne?
Nawa kake binta kuɗin injin motar?
Naira 300,000 muke binta.
Gaya mu account number ɗin naka na sama kuɗin.
Ka ba mata.
Naci wannan naci. Shi wannan gayan ya kuke da shi ne?
Saurayi na ne.
A haka a wargajen? Ita wannan yarinyar ya kuke ne?
Ta aboki harƙalla ce kawai.
Kawai.
Harƙalla ce tsakanina da ita.
Ne Alhaji nan ne ya zo.
A haba.
Wallahi wanda ne bidiyon nan naki da dora.
Allah.
Wallahi wata dan kareriyar mota ya zo da ita.
Wani wai yanzu?
Me 60 40.
Wallahi sai dai a haƙura.
Wallahi da na san.
Yau za a ɗaura mana aure. Idan kuma kika ce a'a, to ina tabbatar miki da cewa zan ɗauke ki, zan kai ki inda ba za ki ƙara ganin kowa ba a duniya. Take note of it.
Kanya mutumin ne yana da hankali.
Ai zai mun samu kuɗi, dole mu warware.
Idan kin amince, ina so zan aure ki.
Aure Alhaji?
Aure.
Ba magana aure.
Ba komai Alhaji, ni na amince.
To wallahi baki isa ba. Mahaɗin arzikin mu ɗaya ne. Yanzu in ta riga ta aure ai na faɗa tsiya kenan.
Ai zai baka 100,000. Idan na karɓi miliyan. Ma ke kun
Ke duk aikin da matar aure take yi wa mijinta, daga yau ke za ki riƙa yi min. Kai kuma duk aikin da sojojin nan suke na ƙarfi su za su dan huta, kai za ka fara shi daga yau.
Ranka da har tsawon wani lokaci kake so mu yi kenan?
Har abada. Babu ku babu fita a cikin gidan nan.
A gaskiya ango, sai ka bani tukuici kafin na faɗa maka wannan sakamakon da ya fito na wannan result ɗin.
A gaskiya in aka ƙara zuban miki da ciki, to mahaifarki za ta iya ƙin ɗaukar wani cikin nan gaba.
Wai kana ganin anya matsalar nan ba daga mai gidan nan bane?
Yarinya dai Allah ya karɓi ranta, kuma ba wanda Allah ya yi alƙawari ba zai karɓi ransa ba.
To bari in gaya maka, Hansatu ta wuce, ko a ƙauye ko a birni ina tare da Hansatu.
Nake a rayuwata wallahi ban taɓa yin zulufi irin wannan ba. Wannan abin da ya faru ma tsautsayi ne.
Ban ga laifinki ba, saboda ke mace ce mai son zuciya. Kin kasa samar masa abin da ni na samun masa a yau.
Ba wanda nake ganin laifi sai ni kaina. Hafiz, me yasa lokacin da kake gaya min gaskiya ba za ka riƙe ni ba? Ai kai mijina ne.
Ko dai daman kina da masaniyar yadda Hansatu ta mutu?
Na san baka ji labarin mutuwar Hansatu ba.
Wace Hansatu? Kar dai a ce Hansatu tawa.
Babu yadda za mu yi saboda kaddara ta riga fata.
Idan mutum yana da gaskiya, to Allah yana tare da shi.
Ka yadda akan cewa abinci ta kashe ta ko kuma mijin nata kenan ya kashe ta?
Wallahi tun da nake wallahi ban taba kashe wani ba, ban taba kashe wani aiki na ba sai a kanta. Na shiga uku, na shiga uku.